Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Na'am, Malam Siraj, kai kana ta daga hannu. Na'am. Mene? Eh. Yi masa alqunut.
Wai idan makocin sai ya dame shi ko wani mutum ya dame shi, zai iya mai alƙunut?
Eh to. To wannan ai ba nazila bace. Nazila shine abin da ya shafi al'umma. Sai dai ka sa shi a qunutul witr kenan. Amma ba a qunutun sallar farilla ba. Ba za ka yi masa a sallar azahar ko la'asar ko magariba ko isha ko asuba ba, sai dai ka sa a cikin qunutul witr. Kamar yadda za ka yi masa addu'a, kamar yadda za ka yi masa addu'ar cin zali da ya maka kan Allah ya bi maka, Allah ya maka intiƙami a cikin sujada ko a lokutan da ake ijabar addu'a, haka nan ma za ka iya sawa a cikin kunuti amma na wutiri. Amma sauran salloli ba a kunuti sai idan nawazil ne, sai dai in nazila ce. Shi yasa ma kaga hatta malamai da suka, malaman Malikiya da Shafi'iyya da suka tafi akan ayi kunut a sallar asuba, da'iman a rinka yin kunut, kaga sun haddade addu'ar da ake yi, sun haddade addu'ar da ake yi da ba a ƙara. Na'am. Na'am. Idan, na'am, idan an haɗa sallah, idan an yi jami'in sallah a masallaci, za a iya yin wuturi a wannan lokacin ko ba za a iya yi ba? A mazhabar Malik ba za a yi ba, saboda sun ce ita wannan ruksa ce. To ita kuma ar-ruksa, wato ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, sai a kaddara ta da gwargwadonta. Abin da yasa aka haɗa sallar dan saboda kar a ci gaba da zama a masallaci a shiga cikin takura. To saboda haka babu ma'ana in an yi sallar ka ce a lokacin nan za ka yi nafila, ballantana ma ka ce za ka yi wuturi. Sai dai su kuma wani abu kuma da suke faɗa wata fuskar shine cewa shi wuturi yana tabbata ne bayan lokacin sallar isha. To shin lokacin wuturi bayan shigar sallar isha ne ko bayan yin sallar isha? Hadisin Kharija Ibnu Makhrama cewa yi Allah ya ƙara muku sallah, Allah ya ƙara muku, inna Allah amaddakum bi salat hiya khairun lakum min humurin na'am wa hiya ma bayna salati al-isha wa tulu'il fajr. Allah ya ƙara muku sallah ta fi alheri a gare ku daga jajayen raƙuma, kuma tsakanin sallar isha ne da hudowar alfijir. To kaga ba a ce tsakanin lokacin sallar isha ba, tsakanin sallar isha. Saboda haka in kai sallar isha za ka iya yin wuce, wannan shine zahiri. Amma abin da malaman mazhabar Malik sun tafi akan cewar tsakanin lokacin sallar isha, bayan sallar ishar kuma bayan lokacinta. Saboda haka dole sai ba za ka yi wuturi ba a wajen sun aka yi jam'i, sai ka jira shafaƙi ya ɓace. In shafaƙi ya ɓace lokacin sallar isha ya shiga, to a lokacin ne za ka iya yin wuturi yayin da aka yi jam'in sallah. Amma dalili na farko shine aula. Bai dace ba yayin da aka yi jam'in sallah mutane a zauna kuma a masallaci ana ta hirace-hirace, kowa kamata ya tattara ya kama ya tafi gida. In ka je gida ka yi shafa'i da wuturin a can. Saboda a wannan illar da suka ambata na kan cewa hikimar yin wannan shine kan cewar don a gaggauta bar buƙata ce ta sa aka haɗa sallolin kar a ci gaba da jinkirin zama a masallaci, kada ruwa ya ma mutane duka. To yayin da ka zamanto kan cewa a shirye kake kai ruwan ya maka duka, to sai ka jira sai shafaƙi ya ɓace, tunda dai ka ce jira za ka yi, za ka yi shafa'i da wuturi sai ka yi a masallaci, to ka jira shafaƙi ya ɓace sannan sai ka yi shafa'i da wuturinka. Duk da yake a cikin karatun Iziya mutlaƙan ba mu wannan taujihin ba, kawai mun rinjayar da kan cewa za a yi, wallahu ta'ala a'lam. To sai wannan tambayar, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya dube ka ya faranta maka ya jaddada wa Hajiya Rahama da magabatan mu baki ɗaya, Allah ya biya bukatu baki ɗaya, amin. Dan Allah malam, ina neman ƙarin bayani akan Alpha GPT, shi ma nau'in kasuwanci ne na dala.
Idan ka buɗe hada-hadar kuɗi da su, za ka sa dala 12,000, sannan za ka rinka samun dala 300 kullum. Allah ya saka da aljanna. A wannan abin nan ne, shigo-shigo ba zurfi ne. Shigo-shigo ba zurfi ne, scam ne. Na'am, sun gudu ko alfa ɗin har kasuwar ta tashi. Wato kullum aka ji wani sabon abu ya zo, kullum aka ji wani sabon abu ya zo, sai ka ji irin waɗannan gwanaye wajen cuta sun fito da wani abu don a samu dolaye da za su ji kan cewar ai ga samu ya zo, sai su tattara musu kuɗi. Idan suka tattara kuɗi suka tattara, sai su ce to kowa sai ya yi update, sai su turo maka link ka yi update na account ɗinka. Kana danna wannan link ɗin, shikenan kuɗinka sun tafi, bayaninka ya tafi, ba inda za ka je ka nemi su, sun tafi da kuɗinka. Na'am. Yo, amma san su ne? Ana sa dai ba su tafi da naka ba. To, na'am. Na'am, wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da gidan aljanna. Malam, shin wannan yaƙin da ECOWAS ke ƙoƙarin afkawa ƴan uwanmu ƴan Niger, za mu iya yin alqunut a sallolin farillanmu? Jazakumullahu bil khair, wassalamu alaikum. Eh, in dai abin amma da alamar aikan cewa ana ƙoƙarin sasantawa, amma inda gaske ne ne ma suke su afka da yaƙin, ai wannan ƙwarai yana daga cikin nazila babba da ya wajaba da lallai haƙƙi ne a kanmu mu yi kunuti don mu ije wannan bala'in a kanmu da kuma ga 'yan uwanmu. Tunda aka ce za a yi yaƙin, ba wai kawai Nijar ce za ta zama to tiyatar yaƙin ba, har nan arewacin Najeriya duk zai zama. Eh, wai za su gyara, amma dai ana tattaunawa da su, muna ƙoƙari insha ana fata, muna addu'a kan cewa Allah ya sa a samu maslaha insha Allah. Amin. Sannan wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Amin. Idan mutum ya tashi yin kunut da sallar asuba, zai yi shi ne a fili a bayyane ko a ɓoye? Allah ya saka. Eh to ai wannan a mazhabar Malik dai da suke kunuti bayan sallar asuba a ɓoye ake yi. A mazhabar Shafi'i kuwa suna yi a bayyane. To amma wannan kunutin kamar yadda muka rinjayar ba wato ba shi da rinjaye, barinsa shine ya fi rinjaye. Kunutin da yake ya zo lokacin nawazil shine mafi inganci. Duk da yake an ruwaito wannan kunutin daga waɗansu daga cikin sahabbai, kama a zamanin Sayyidina Uthman an ruwaito ana yi ɗin. Wataƙila wannan shine ma madogarar Malikiya da Shafi'iya wajen riƙe wannan kunut ɗin. To amma a barin a tsaya akan kunutin alnawazil shine yafi, kada shine yafi. Idan kuma har mutum zai yi wannan kunutin, saboda akwai hadisin Anas da ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai daina kunuti ba a sallar asuba, sai dai hadisi ne munkar, malaman hadisi sun tabbatar da rashin ingancinsa, kuma wannan shine sahihiyar magana, hadisin bai inganta ba. To amma wanda yake ganin ingancinsa yayi taqlidi da al-Imam al-Baihaqi, da Imam al-Baihaqi da irin su al-Imam Abubakar al-Khatib al-Baghdadi sun inganta hadisin. In yayi riko da wannan ya ce zai bi su ya rinka yin kunutin, to in ya tashi yin kunutin na sallar asuba zai rinka yin sa ne a asirce kamar yadda yake a matabar Malik, kuma kafin ruku'u ba bayan ruku'u ba. Ɗaya daga cikin abin da Ibn Hajar ya rinjayar shine shi kunutun nawazil ana yin sa ne bayan ruku'u. Wannan shine zai haɗa maka hadisan Anas radiyallahu anhu cewa kunutun da yayi wata ɗaya bayan ruku'u ai shine na wannan na nawazil din, na wannan masifar da ta afku. Sannan wannan ya ce malam assalamu alaikum, menene hukuncin wanda ya je hajji da entry visa ya tsare wa alhazai wurare a Mina, Arfa da Muzdalifa, kuma ya ci abincinsu ya sha ruwansu, alhali su biya suka yi, shi kuma bai biya ba?
A to in ya suka ba ya bibiya ba zai zauna a cikin tentin. Ai sai ya samu agent sun shigar da shi. Ko sa Alhaji Rabi'u za su ba ku labari ina gali.
Ana shiga.
Ana shiga. To ka gani in mutum ya shiga gaskiya ka je ka ci abincin da ba naka ba. Ka je ka ci abincin da ba naka ba kuma ka je aikin haji. Mutane ya kamata a rinka tsantseni a cikin irin wannan. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum dakta, ina yi maka fatan alkhairi, Allah ya sa ka cika da imani da mu baki ɗaya, amin. Ya ce dan Allah a jawo hankalin yan uwanmu mata bisa bayyana tsiraici da saka matsatsun ɗinkuna da suke, wanda wallahi yanzu za ka ga ba a ɗauki wannan abun a komai ba. A saka kaya matsatsu ya zama wayewa. Ni masoyinka ne, ina son ka, ina ƙaunar ka saboda Allah. To Allah ya haɗa mu a cikin rahamarsa. Wannan a guje shi, ba abin da za mu yi. Wannan yana buƙatar ana talaccoci a kai. Mata ya kamata a kula, saboda wa'id ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata ya zamanto kullum a cikin tunanin mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu mata suna sanye da tufafi amma a tsiraice, a tsirara suke, suna karkatattu ne masu karkatarwa, ba za su shiga aljanna ba, ba za su ji ma ƙanshinta ba. To kun ga wannan wa'id ne mai tsanani da ya wajaba wato a guji saba ma Allah akan wannan. Sannan wannan ya ce shi ma dan Allah a jawo hankalin mutane musamman sababbin ma'aurata. Idan mutum ya yi aure ya samu matarsa ba virgin ba saboda wani dalili daga cikin dalilan da suke jawo hakan waɗanda shari'a ta sani, sai ka ga wannan yana jawo matsaloli da zargi tsakanin ma'aurata. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, gaskiya ne, sau da yawa musamman yanzu yanda zaka ga an yi jinkiri kafin a yi aure, irin abubuwan da suke faruwa, tsallaka rami, a tsalle-tsalle a makaranta da ɗaukan kaya, duk yana kawo kaucewar wannan budurcin. Bai kamata wannan ya zamanto abin da zai kawo zargi ko wato a ɓacin aure ba. Kuma wannan abin da ake yi ma a waɗansu wurare na al'adar jahiliya, wai don a zo a sanya a gani ko jini ya fito lokacin saduwa, wannan jahiliya ce da bai halatta a yi ta ba, bai halatta ta zamanto a cikin al'ummar musulmi ana irin wannan ba, dan yana daga cikin tozarta ɗan uwanka musulmi, yana da cikin kwayewar al'aura wanda musulunci ya zo da sutura. Wa man satara musliman satarahu Allah, wanda duk yayi musulmi sutura shi ma Allah zai masa sutura. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Akwai wani ladani na wani masallaci a nan kasuwa, yau kwana wajen uku kenan ba a gan shi ba, an neme shi an rasa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya dawo da shi, Allah ya kasance tare da shi, Allah ya jibinci lamarinsa, Allah ya haɗa shi tare da ƴan uwansa, Allah a duk inda yake Allah ka zamanto gatansa, Allah ka kasance tare da shi, ka tsare shi da tsarinka, ka kare shi da kariyarka. Akwai ɗan uwanmu Marwan, matarsa tana fama da larurar rashin lafiya, muna roƙon Allah ya inganta mata lafiya, Allah ya yaye mata abin da ya dame ta, Allah ya gaggauta mata waraka. Akwai ƴar uwanmu magogonmu wanda mahaifiyar ɗaya daga cikin masu zuwa masallacin nan Bashir Ahmad ta suna neman magani, za a yi mata tiyata a India. Muna roƙonka Allah ka sa a yi tiyata nan cikin nasara, Allah ka inganta mata lafiya, Allah ka sanya shi ta samu waraka daga abin da yake damunta. Dukkan waɗanda suke da larura muna roƙonka Allah ka yaye musu larurarsu. Akwai ɗan uwa a chairman na Ipman da ya bamu, ɗan uwa wanda ya bamu diesel, yake bamu diesel a wannan masallaci, muna roƙon Allah ya karɓa daga gare shi, Allah ya sa ya zamanto sanadiyar samun rahamarsa, Allah ya sa wannan ya zamanto sanadiyar samun hasken kabari a gare shi, Allah ya sa ya zamanto tanadi da samun kabarinsa ya zamanto dausayi daga cikin dausayin aljanna. Akwai wanda daga cikin ƴan uwa wanda Allah ya azurta shi da ɗa, muna roƙon Allah ya masa albarka, Allah ya sanya shi a cikin salihan bayi.
Waɗanda kuma suke da larura, muna roƙonka Allah ka yaye musu larurarsu. Waɗanda kuma suke matafiya, muna roƙonka Allah ka kai su lafiya, ka dawo da su lafiya. Akwai waɗanda suke marasa lafiya, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Akwai kuma ɗan uwa wanda yake yin hidimar wannan karatu, muna roƙonka Allah ka karɓa daga gare shi. Allah ka sa ya zamanto tanadi gare shi a aljanna. Allah ya sanya shi ya zamanto yana daga cikin wannan abin, ya zamanto sadaka jariya a gare shi. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.